Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Wacece Ni? Sanadin Kuka Na, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna cikin littafin nan ne Wacece Ni? Sanadin Kuka Na, wallafar Fauziya Tasi'u Umar. Kamar yadda muke gaya muku da yaushe, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku iya samu. Mun gode. Idan ba ku manta ba, episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Ummu da Zara suke kan Colonel Marwana yayin da ya suma sakamakon sanin cewa Baby Zaran shi ita ce Marwa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kuka ne ya ƙara cin zuciyarta, ta miƙe a sanyaye za ta bar gurin, ya cafko hannunta ta faɗo jikinsa ya matse ta tare da ɗora kansa saman sumarta, yana jero ajiyar zuciya ya ce, "Ko lokacin da ban san matsayinki a gurina ba na so ki kamar rayuwata, balle yanzu da na san wacece ke a gurina. Ina son ki everlasting, tunaninki da damuwar rashinki shine yasa ni tahowa na zo na ji ɗumin jikinki ko na samu sauƙin abin da yake damuna." Ɗago kanta ta da sauri ta kalle shi, kawai sai ta ji ɗigar hawayensa a cikin ƙwayar idonta. Ta lumshe idonta tare da sake kwanciya a jikinsa, tana jan numfashi, tana jin zuciyar shi ninkin ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Janye ta Ummu ta yi daga jikinsa, ta ja ta suka fice daga ɗakin, yana mai bin su da kallo tare da tsananin jin kunyar Marwatu a zuciyarsa. Ya jima a zaune kamin ya iya miƙewa ya matsa inda Mu'azzam yake kwance. Yaron ya girma sosai, kamar sa da mahaifiyarsa ta ƙara fitowa. Hasken fatarsa ne kawai na ubansa, sai yatsunsa. Ajiyar zuciya ya sa hannunsa ya ɗauko yaron ya zuba masa ido yana murmushi. Hawaye na zubo masa yana tuna rabonsa da ɗan nasa tun ranar sunansa. Gashi har ya shiga wata na huɗu, da kansa yake tambayar kansa ya aka yi hakan ta faru. Miƙewa ya yi ɗauke da yaron yana jan karan hancin uban nasa. Ya fita da shi, ya ɗauki key ɗin motar Ummu ya fice kai tsaye gidan da ya gina saboda Marwa ya nufa. An zuba komi na amfani mace a gidan. Ya yi kyau sosai, har saman sai da ya haura ɗakuna biyu ne. Sai wani ɗan ƙarami na Mu'azzam wanda aka sanya masa ɗan ƙaramin gado da na yara. Ƙasan ma da ɗaki biyu da alama na baƙi ne da na 'yar aiki. Iyakar haɗuwa gidan yayi. Ya yi murmushi ya juya suka fita. Gidan Ra'isa ya nufa, ɗansa yana jikinsa da 'yar tazara tsakaninsa Nasarawa Layout da Badawa Layout. Tunda suka taho gabansa yake faɗuwa, hakanan yake jin baya son zuwa gidan, ya dai rinka danne zuciyarsa ya isa gidan da Baba Zulai ya fara haɗuwa ta kuwa yi tsalle ta miƙe tana murna ta ce, "Ga jikana ya zo gaishe ni, ga jikana oyoyo." Murmushi ya yi shi ma Mu'azzam da ke ya santa ya rinka ɓangala baki yana miƙa mata hannu. Ta sanya hannu za ta ɗauke shi daɗi daidai lokacin da Ra'isa take saukowa daga saman cikin shirinta na fita. Ta daka mata tsawa ta ce, "Idan kika taɓa shegen ɗan nan a bakin aikinki wallahi shashasha kawai da bata san ciwon mai kyautata mata ba. Wannan ɗan zinar har abin ɗauka ne." Tsayawa suka yi sororo suna kallon ta har ta ƙaraso ƙasan da isarta da gadararta ta ƙaraso gabansa ta nuna shi da yatsa ta ce, "Marwan, idan ka ƙara kawo min ɗan nan mai kama da ‘yar tsana, wallahi sai na ɗura masa poison ya mutu, ka huta ni ma na huta." Bata rufe bakinta ba ta ji saukar hannunsa a kuncinta, ta yi baya ta faɗa kujera. Ya bi ta ya ɗora mata ƙafarsa a ƙirjinta ya nuna ta da yatsansa ya ce, "Ki shigo hankalinki akan matata da ɗana, idan ba haka ba za ki yi wa kanki asarar aurenki. Kada ki ƙara sheganta min ɗana, ɗan sunna ne mai asalin da baki da shi." Matukar tsorata ta yi take, shi yasa bata iya ce masa ƙala ba har ya gama sababinsa. Ya ɗauki ɗansa ya nufi saman ya buɗe ɗakinsa ya shiga ya ja ya tsaya tiris saboda tsananin mamaki, tunda ya sanya ƙafa ya bar ƙasar ba a gyara ɗakin ba. Kwafa ya buɗe bathroom ɗin ya dawo yana buɗe wardrobe ya ɗauki kayansa kala biyu ya juya ya fice daga gidan. Tana kallonsa ya watsa mata wata uwar harara ya fice. A fusace har ya je jikin motarsa ya juya ya koma ya ce da Baba Zulai ta zo su tafi. Da murnarta ta ɗauko kayanta suka rankaya har da juyawarta ta ce, "To Hajiya, saduwar alkhairi." Suna fita kai tsaye gidan da Marwa za ta zauna nan suka nufa. Ya yi parking ya fita ya buɗe mata ya ce, "Ki shiga ki gyara komai na gidan, an jima za ta dawo." Godiya ta yi ya juya ya fice, bai ɓata lokaci ba. Ya dawo da kayan abinci aka jibge a store ya kuma fita yana yi ma ɗansa wasa suka sake komawa gidansu Ummu. A falo ya tarar da su dukkansu har Abu Marwa.
Ta yi matashin kai da cinyar Ummu. Dawowarsa kenan daga gidan marayun, sun je an ba su bayanin zuwan Marwa gidan, suna ta hirarsu. Gwanin daɗi, Marwa tana jin wani sanyi a ranta lokaci zuwa lokaci. Tana share hawaye, godiya ga Allah da ya nuna mata danginta. Yau har ta ji muryar mahaifinta a waya, duk da baya jin Hausa, sai da Turanci suka gaisa, yana kuka yana godewa Allah da ya kawo shi wannan lokacin. Yana cewa dama yana ji a jikinsa Zaransa bata mutu ba. Ummu ce ta yi masa alkawarin ba za ta koma gidanta ba har sai ta zo ta ga danginta. Nan ya ƙara cika da mamaki. Abu ne yake faɗa masa ai matar Marwan ce ma wadda ta haihu kwanaki. Ya ƙara jinjina lamarin Ubangiji, wani abun sai dai Ubangijin ba dai mutum ba. Shigowarsa ce ta sa su ɗagowa, idanunsa ya sarƙe cikin na Marwa. Yana jin wani irin bugun zuciya, gaba ɗaya kunyarta yake ji da haushin kansa akan abubuwan da yawa da suka faru a baya, amma maimakon ya ga ta nuna masa alamar ɓacin rai, sai ga ta yi murmushi ta miƙe ta nufosa, ya zuba wa ƙirjinta ido yana haɗiyar yawu. Miƙa hannunta ta yi ta ɗauki Mu'azzam yana ɓangale mata baki ta ce, "Ina ka kai min shi tun rana, gashi yanzu har dare ya yi." Murmushi ya janyo ta jikinsa, da sauri ya rungume ta da ɗansu ya ce, "Ina son ki Everlasting, don Allah ki yi min adalci, kada ki hukunta ni akan abin da ya faru a baya, kin ji?" Zuciyata ta ja ta tare da janyewa ta zauna a kujera, shi ma ya zauna. Ummu ta tashi za ta bar gurin, yayi saurin cewa, "Ummu, yau Zara za ta koma ɗakinta. An gama aikin, har ma na zuba komi, yanzu haka na baro Baba Zulai tana gyara mana gidan." Wani banzan kallo ta watsa masa ta ce, "Ai kai ne kake da kanka, ba mu muke da kai ba, amma ka manta cewa muna da haƙƙi akan ita Zara, saboda haka ban shirya mayar da ita gidanka ba yanzu." Ɗagowa suka yi daga ita har shi, gabanta ya muguwar faɗuwa, ta yi saurin kawar da kanta saboda Allah ya sani ta yi missing ɗin mijinta, mugun buƙatarsa take yi, dakewa take ƙoƙarin yi kuma sai ta ji Abu yana cewa, "Bunayya, daidai ka yi haƙuri kawai, an kai ta Lebanon ta ga danginta. Abuha ya ce jibi zai zo, ka bari ya zo, idan ya zo sai su tafi Qatar ɗin tare da ita, ya je ya nuna ta a dangin, daga nan kuma sai Ummu ta wuce da ita Lebanon daga danginta na mahaifiyarta." Wani yawu ya haɗiye ya ce, "Ni dai na roƙe ku kada ku yi min haka Abu, wallahi akwai matsala, don Allah ku yi haƙuri ku bani matata, duk inda kuke son ta je ni zan kai ta da kaina." Dakatar da shi Ummu ta yi da cewa, "Ai mun san da kai ɗin, bamu ce ka kai ta ba, so ba mu buƙatar ka ne a cikin lamarinta, ka tsaya kawai matsayinka na namiji." Idanunsa ne ya ciko da ƙwalla, zuciyarsa na raya masa ko dai wani abu Marwa ta ce yana yi mata. Amma a fili sai ya ce, "Okay, amma ai za ku bani ita na je na gyara ɓangare na na gidan nan mu kwana a can ko?" Murmushi Abu ya yi ya ce, "A'a, ɗauki matarka ku tafi, kada ka yi mana kuka a gaban ɗanka." Shafa kansa yayi yana dariya ya ce, "Na gode Abu, Ummu ta daina sona yanzu, so take na mutu ta huta." Ba Abu ba ita kanta Ummu, yanda ya yi maganar sai da ya bata dariya. Ya yi murmushi ya kalli Marwa ya ce, "Tashi mu tafi, dare ya yi kuma ya kinga ya yi sosai." Ajiyar numfashi ta ya miƙe ya shiga ɗakin nata ya ɗauko mata mayafinta. Sanda ya fito Ummu ta ja ta ɗaki ta bata ruwan rubutu da ta sa aka yi musu na tsari ita da Mu'azzam ta sha, sannan ta bata wani ta ce ta dafa wa Marwan ɗin tea da shi. Ya shanye, ta sake bata wasu ƙwayoyin magani ta ce ta haɗiye, za su daɗe a jikinta. Hakanan ta haɗiya, ta yi mata godiya, ta bata turarruka da kayan bacci tsadaddu kuma fitinannu, har da zaɓa mata wadda za ta sa a daren yau. Ita dai kunya ta cika ta. Suka fito, Abu da ke yi wa Marwan nasiha ya haɗa har da ita ya sake yi musu, sannan suka raka su har gurin motar suka fita daga gidan da yake babu nisa tsakaninsu sosai. Sai da suka biya ta wani gurin sai da kayan ciye-ciye ya siya musu, ya dawo ya zauna tare da kissing ɗin kuncinta ya ce, "Na matsi na ji ni a saman ki baby Zara, na yi yau zan yi kwanan farin ciki da ban taɓa yi ba a rayuwata." Ƙasa ta yi da kanta a kunyace, yau ta san ta kaɗe har ganyenta, dama ya take ƙatar kanta a gurinsa. Bare an daɗe ba a haɗu ba, bata san sun isa gidan ba sai da ta ji yayi hon, ta ɗago tana ƙarewa gaban gidan kallo har zuwa lokacin da aka buɗe. Da gani ba sai ka tambaya ba an shirya rayuwa a gidan. Ta sauke numfashi tare da kallonsa. Suka haɗa ido, ya ɗaga mata gira tare da ɗaukar Mu'azzam da ya yi bacci ya fita, ya buɗe mata ƙofarta ta fito, ya zagaya baya ya ɗauki kayan da ya siyo. Miƙa hannu ta yi za ta karɓa, ya janye ya ce, "Saurin me kike yi? Aikinki da ciki Sunkuyar da kanta ta ya wuce yana cewa, ita munafukar kunyar da ta dawo a daidai wannan lokacin, zan yi kace-kace da ita a daren nan. Suna shiga suka yi karo da Baba Zulai a falon. Ta kuwa rangaɗa guda ta ce, ina bayan ki uwar gijiyata, Allah ya ja kwana ya ƙara wa rayuwa albarka. Murmushi Marwa ta ce, Baba, kwana biyu kin daina ziyarar mu, Jiniyo har yayi fushi da ke. Da sauri ta ce, tuba nake ranki shi daɗe, abubuwa suka yi yawa wallahi, amma yau ai tare za mu kwana da Mu'azzamu saboda kada ya hana ku sakewa. Miƙa mata shi yayi tare da leda ɗaya ya ce, ki kula da shi sosai, sai da safe. Yana faɗin haka ya ɗaga Marwa cak ya nufi sama da ita, ya saita bakinsa a kunnenta ya ce, a matse nake sosai Everlasting, wata 4 fa rabona da mace, wallahi ban taɓa ƙoƙarin haka ba. Suna shiga falon saman ya dire ta a saman kujera ya zauna a kusa da ita, ya janye mayafinta ya zuba wa boobs ɗinta ido yana jin wani yar a jikinsa. Hannunsa ya ɗaga a hankali ya kai ƙirjinta, cikin rikicewar murya ya ce, kina jin yunwa? Kawar da kanta ta tare da girgiza masa kai. Ajiyar zuciya ya yi ya fara rage kayan jikinsa ya ce, yanayin da nake ji idan ban yi abin da nake so ba, ba zan taɓa samun nutsuwa ba saboda na yi missing ɗinki. Yana faɗin haka ya ɗaga ta cak ya nufi ɗaya daga cikin ɗakunan da ita ya aza ta a gadon ya fara cire mata kayanta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, har ila yau muna cikin littafin nan ne Wacece Ni Sanadin Kuka Na, inda kuke jin yadda take wakana. Yau dai ga Marwan, Colonel Marwan da kuma Baby Zaran shi wacce yake ta buri da kuka, wadda aka yi musu aure tun suna ƙanana. Ya daren yau zai wakana kuma me zai faru? Ku kasance tare da mu a koda yaushe.